Za mu faɗi waɗansu addu'o'i guda biyu da duk wanda ya riƙe su yana yi, Allah zai game shi da alkhairin da bashi da iyaka. Allah kuma zai kare shi da sharrin da bashi da iyaka. Duk mai nufinki ko ka da sharri da mugunta da hasada, Allah zai miki kariya, zai maka kariya. Kuma wannan addu'ar idan har kina kasuwanci, Allah zai miki buɗi cikin harkan kasuwancin da kike yi. Idan kuma kunci kike samu na rayuwa, Allah zai fidda ke. Addu'a ce fa wanda mun santa amma ba ma yawan karanta ta. Wani lokaci ma muna raina addu'a, wai idan addu'a yar guntuwa ne ana ganin kaman ba ta karɓuwa. Ai kaman kana da wata damuwa ne, kaman sha yanzu maganin yanzu ne, ka zanna kai ta Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ki ga abun mamaki. Duk ba ma irin waɗannan addu'o'i. To wannan addu'o'i dai ga su kamar haka da fassarar su. Duk wanda take so Allah ya game ta da alkhairin duniya da lahira wanda ba shi da iyaka, ki leƙi wannan addu'o'in ki ta yi, kar ki yadda ki je gidan boka don abokiyar zaman ki tana zuwa gidan boka. Zanna ki ta tasbihin waɗannan ayoyin. Ɗaya aya ne, ɗaya addu'a ce a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayar kuma ita ce kamar yadda ta zo a cikin izu na 3, shafin ƙarshe ne ma a cikin izu na 3, shafin Alhajju ashhurun ma'lumat, aya ta 200 daidai. Ki je ki duba. Allah yake cewa Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Akwai wanda bata iya addu'ar nan ba a nan? Eh, amma da yawan muna shiga kuncin rayuwa sai mu manta da irin wannan addu'ar. Rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, fid dunya, a wannan duniyan, hasana, mai kyau, wa fil akhirati hasanatan, ya Allah kuma a lahira ma.